الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 30 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhuyi Sunna Abu Muhammad Al-Hussein bin Mas'ud Al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu dai muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, a inda mun kwana aya ta 35 da Allah madaukin sarki yake bayyana mana irin ƙudurin kafirai da irin fatan da suke da shi cewa idan annabi ya mutu su dai sun huta, domin ya addabe su kuma ya addabi allolansu. Shine Allah madaukin sarki ya gaya musu cewa sun makaro, domin kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Ba shi ne kaɗai zai mutu a huta ba, su ma in sun mutu za a huta. Wa nablukum bisharri wal khair, Allah madaukin sarki zai riƙa jarraba bayan shi ta hanyoyi iri-iri. A wani lokaci a jarraba su ta hanyar samun alkhairi, wani lokaci kuma a jarraba su da sharri. Fitnatan, Allah ya ce wannan zai zama a matsayin jarraba su ne ya ga shin da gaske suke yi. Wa ilaina turja'un, ƙarshe dai gare mu za su komo, in ji Allah. Allah madaukin sarki ka sa abubuwan da za mu aikata ya zama alheri ne za mu fuskanta a ran tashin alkiyama, ranar komawa gare ka. A gaba sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
A cikin wannan aya Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da bayyana mana wata ɗabi'a ce ta kafirai wanda a yau suka gadar da ita ga 'yan uwansu munafukai, wanda a zamanin annabi tun yana zaune a garin Makka, kafiran Makka suke fuskantar shi da irin wannan ɗabi'a mummuna, suke ƙoƙarin cin mutuncin shi da gabatar da ɓatanci gare shi. Shine Allah ya ce: wa iza ra'aka alladhina kafaru, a duk sanda kafirai suka haɗu da kai, suka ganka a cikin gari ko suka zo wucewa suka ganka zaune, in yattakhidunaka illa huzwan, ba abin da suke ɗaukan ka sai abin tsokana, ko su mai da kai abin zolaya, suna maka izgilanci. Mala ya ce sukhriyan, suna yi wa manzan Allah izgilanci, suna ƙoƙarin yi ma annabi abin da zai zama ɓatanci gare shi, har ya zama sauran wawayen da suka yadda da su sun wulaƙantar da annabi, ba su ɗauke shi abin girmamawa ba. Ƙala Siddi, al'imamu Siddi ya ce: nazalat fi Abi Jahalin, wannan aya ta sauka ne akan Abu Jahal. Marra bihin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wata rana ne annabi zo wuce shi Abu Jahalin ɗin nan. Fadahika, sai Abu Jahal da ya ga annabi sai tuntsire da dariya. Wai shi ya ga abin dariya zai wuce, shi ya ga abin tsokana, ya ga abin zolaya.
Waƙala, sai Abu Jahal ya ce ma wawayen da ke tare da shi, haza nabiyyu bani Abdumanafin, ga annabin nan ɗan Banu Abdumanaf. Mun gane, annabi ya zama abin tsokana. Haka suke ce mashi, ya ayyuhal lazi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun, ya kai wanda aka saukar maka da wannan wa'azi, sai ce kai mahaukaci ne. Bayan sun ce mai mawaki, bayan sun ce mai boka, bayan sun ce mai duk abin da suka ce mai na zagi da cin mutunci, yanzu kuma ya zama in zai wuce annabi ya zama abin zolaya a wajensu. In yattakhidunaka illa huzwa. A hazal lazi, sai su ce yanzu wannan ne, ay yaqulu ba'dhum li ba'dhin, suna tattaunawa ana zindan annabi, ana nuna shi, ana cewa wai yanzu wannan ne. A hadha allazi yazkuru alihatakum, wannan shi ke cin mutuncin allolanku, ya aibuha, yana aibata su. Yuqalu fulanun yazkuru fulanan ay yu'ibuhu. A larabcin haka ce fulan yazkuru fulanan, ai ma'ana yana aibata shi. Wa fulanun yadhkuru Allah ay yu'azzimuhu. Idan kuma yana ambatan shi ne, kama a ce yana ambatan Allah, to sai a ce yana girmama Allah. Wa yubajjiluhu, kuma yana ƙoƙarin banka kamba al'amarin Allah. Wa hum bi dhikrir Rahman, so ba sun manta da laifinsu na ƙasa. An gane, suna ganin wai annabi yanzu yana magana akan allola, suna ƙoƙarin su wawaitar da wawayensu, sai suna ce mashi kun ji shi ke zagin alloli, amma kuma su sun manta ƙazamin laifinsu da ke binna a ƙasa. Mai laifin? Ƙur'ani ya ce wahum bi zikirar Rahmanu hum kafirun, kuma su sun an kafirce ma ambatan mai rahama, amma sun koma suna kallon abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Shine abin da Bahaushe yake cewa mutum sai ya take laifin shi koma yana hangen na wani, ya yi dumu-dumu da laifi. Misali, mutum ne ya fada cikin sokawai na kashi, tun daga sama har ƙasa ɗoyi yake, ƙudaje da kyankyasai suna bin shi. Jama'a duk inda ya bi darewa ake yi, sai kuma sai a gan shi ya daɗa hancin shi, a ce lafiya, sai ya ce ai wane ne ya tusa, kaji sha sha sha. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Bai ganin abin da ke tare da shi. Su yanzu ba sa ganin ɓanna da laifin da suka yi na kafirce ma Allah mai rahama, amma kuma wai suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana aibata masu gumakansu. Wa zalika annahum kanu yaquluna, domin su kafiran Makka suna cewa la na'rifu Rahman, mu ba mu san wannan Rahmanu ba, illa Musailama, sai dai Musailamatul Kazzab. Shi Musailamatul Kazzab shi suke ce ma Rahman al-Yamama. An gane wannan da kyau ko? Rahman al-Yamama. Shi yasa Allah ce wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman. Duk sanda aka ce masu su yi ma mai rahama sujada, sai ce wa ne kuma wannan? A nasjudu lima ta'muruna, yanzu kawai daga ka ce mu yi sai mu kama, tun ba mu dan ja ba sai mu kama yi kawai daga faɗin ka. Wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Shi yasa Allah madaukin sarki dan ya tabbatar masu waye mai rahamar, sai ya saukar da suratul Rahman. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya tafi ya je karanta musu, suka rufe shi ko da duka. Duk mun karanta wannan tarihin ko? Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahul bayan, har zuwa ƙarshe. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wannan yana daga cikin muguwar ɗabi'an kafirai. To a yau mafi yawancin wannan ɗabi'an munafukai ne suke wa mutanen kirki, a riƙa aibata su, a ce ɗan ustazin nan ne gashin shine wanda yake zagin manyan ku, wannan ku ya ce mun ƙyale shi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Babu shigantakan da ba sa yi. A ganki a maki ɗan kira, a ganki a maki kallon banza, a faɗi maganganu marasa kyau, marasa mutunci da kima. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa. Ina fatan mun gane. To idan kika ga haka yana faruwa, to sai ki gode ma Allah. Mai yawa Allah madaukin sarki ya karɓi aikin ki ne, irin abin da ake ma manyan annabawa da manzanni da salihai da suka biyo bayansu da kyautatawa, wai ke yanzu an saka ki daga cikin salihan da ake maki haka. Abin mamaki, sai ki gode ma Allah, kuma sai ki ƙara gyara aikinki, ki ƙara gyara aƙidanki, ki ƙara tabbatuwa kan addini. Duk abin da zai raba ki da mahalicci sai ki kafa kafa da shi. An fahimci wannan? Don bayan da za a yi ki kai wani matsayi a addini da aƙida irin waɗannan lalatattu masu gurɓataccen tunani Cin mutunci bai biyo ta kanku a bakunan su a aikinsu ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. A gaba sai Allah ya ce:
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
To, a baya dai Allah madaukin sarki ya gaya mana kafirai suna zindan annabawa da cewa kun ce in ba mu imani ba to azaba tana tafi ku. Kun tuna? In ba mu imani ba kun ce azaba tana tafi, to an kiyaye imanin, a zo da azaban yanzu, haka suke cewa. Shine Allah ce khuliqal insanu. O'o, dama shi dan adam tun ran gini tun ran zane an halice shi da san gaugawa, min ajlin. Mun gane yana da ujila dan adam, abin da bai kamata ya gaggauto zuwan shi ba sai ya ce a zo da shi ma yanzu, shi ya shirya. Malai ce ikhtalafu fihi, malamai sun yi saɓani dangane da ma'anan ajal ɗin nan da Allah ya faɗa. Faƙala ƙaumun, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ma'anahu anna a bunyanahu wa khilqatuhu min al-ujla, tun ran da aka gina ɗan adam aka halice shi an yi shi da gaugawa ne. Mun gane, wa alaihi tubi'a, kuma aka gina ɗabi'an ɗan adam akan wannan gaugawan. Ku lura da ɗan adam so da dama garaje yana saka cikin matsala. Mun gane, garaje, duk wanda ko ga ya rasa abu a duniya ko wallahi ku bincika za ga ya sa garaje cikin harkan shi, kuma ɗabi'an ɗan adam ne. Khuliqal insan min ajal. Za ki buƙaci abu sai a ce ki bari sai wani lokaci, ki yanzu kike so, in ba yanzu ba ba ki so. Sai ki je ki yi abin da zai haifar maki a yanzu ki rasa, a gaban ma ki rasa. Yasa masu iya magana suka ce wai garaje ne aka ce mashi ga dami sai ce a sa miya, saboda tsaban sauri. Bai bari an sussuke, an surfe, an nika, an talga, an tuka, balantana kwa a'a kawai a sa mai miya saboda tsaban me, tsaban garaje. To haka dan adam yake, ya kosa ya ga wani abu, ya kosa ya ji wani abu, ya kosa ya je wani waje, haka sai ta gaugawa. Hatta ga abin da zai zama mashi matsala sai ya gaggauta zuwan wannan abin don ya zame mai matsalan da gaske kuma. Haka ɗabi'an ɗan adam take. Khuliqal insan min ajal. Malai ce kama qala Allah ta'ala, wannan aya ta ɗaya da faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa kanal insanu ajula, ɗan adam ya kasance mai ujila ne. Wal muradu bil insan Adam, abin da yake nufi da al insan a nan shine annabi Adam. Gaugawan annabi Adam ya sa shi ɗan ya ja shi, ya zara shi, ya ci abin da aka hana shi ci. Iblis ya fitar da shi da gidan, Allah ya fitar da shi da gidan aljanna. Kun gani? Da ya haƙura da halin da aka ce mashi da bai samu matsala ba. Mafi yawancin mutane ke lura da kyau, ko ke ne a gidan aure kika samu matsala, dan Allah ki cire san rai, ki cire komi da ke ranki, ki bincika da kyau, za ga ba abin da ya ja maki wannan sai gaugawa. Mun gane? Gaugawa shi ya ja maki wannan. Ko da magana kika yi, aka je aka dawo aka zo aka ritsa ki aka kunyata ki, ki duba ki ga me ja maki kosawa ki faɗa abu, kosawa a ji a bakinki, kosawa ki kaza. An gane? Ɗan adam yana da kosawa. Sau da dama tun bai bara ba wajen kosawan sai me? Sai ya ruɓe. Me kai ga ya nuna ba ya yi me? Ya ƙone. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai ya ce wal muradu bil insan Adam wa uritha aw law awratha auladahu al ujl, sai aka waye gari ya gadar ma 'ya'yan shi wannan ujla din. Wal arab taqulu lil ladhi yaksuru minhu shay. Larabawa idan mutum ya yawaita wata ɗabi'a sai su ce khuliqta minhu, an halice ka daga wannan abun ne. Kama ya qul khuliqta min ta'abin, an halice ka cikin wahala. Wa khuliqta min ghadabin, an halice ka daga fushi. Kun gane? Idan mutum ya zama mai yawan fushi, sai ku suna cewa wannan da fushi aka yi shi. In mutum ya zama duk abin da yake ɗauko ma kanshi abin wahala yake ɗauko ma kanshi, sai ya ce gashi nan an halice shi da wahala ne. Turidul mubalaga fi wasfihi bi zalik, abin da suke nufi shine su kai matuka Wajen siffanta mutum da wannan. Yadullu ala haza qawluhu ta'ala wa kana al-insanu ajula. Wa qala qaumun ma'anahu khuliqa al-insanu ya'ni adam min ta'jili fi khalqi llahi iyyahu. Wasu ga ce abin da yake nufi, Allah madaukin sarki gaugawan halittan Adamu yayi, li'anna khalquhu kana ba'da khalqi kulli shay'in, domin halittan Adam ya biyo bayan halittan komi ne. Fi akhirin nahari yawmal juma'a, an halicci annabi Adam ƙarshen yini ne na ranar Juma'a, dab da faduwar rana Allah maɗaukin sarki halicci annabi Adam bayan an gama halittan komi. Shi yasa a wannan sa'an da aka yi Adam, to a wannan sa'a ne in mutum ya dace yana roƙon Allah buƙatan shi, to duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Bayan la'asar wannan sa'an take zuwa faduwar rana. An fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Fa asra fi khalqihi, shine Allah ya gaugawan halittan shi qabla mughibi shamsi, kafin rana ta faɗi. To kun ga abin da malam ya fahimta kenan, cewa ana nufin Adamu an yi cikin gaugawa ne, amma ɗabi'an ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya gina ta cikin gaugawa ne. Yanzu da mai gidanki zai ce, wance zan baki kaza, Allah Allah kike baki abin nan yanzu, haka ne kin dinga damun shi kenan, a bani yaushe za a ban, ai kaza ai kaza, har sai kin kai ga kin kure shi, to ma ba zai yi ba. An gane wannan? Ba dai dama shi ya ce ba, ƙyale shi kawai. Amma saboda gaugawan ɗan adam, shi ya ƙosa a yi a yi a yi a yi a yi. Duk wanda za ga ya samu matsala a rayuwa ko za ga gaugawa ya ja shi. Yasa hadisi ya ce atta'ani min Allah, bi sannu wannan na Allah ne, amma gaugawa fa daga shedan take, shi ke ingiza ki har sai kin ingizi kin je kin yi abin da zai zama maki matsala, kuma daga baya ki ƙoƙarin matsalan ta gyaru kuma ta ki gyaruwa bayan kin ja kanki matsala. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Allah ce sa'urikum ayati, da sannu zan nuna muku ayoyi na, fala tasta'jilun. Saboda haka ku daina gaugawa. Me na gaugawa? Me na sauran a zo muku da azaba? Ai za ku gani ai. Malai ce haza khitabul lil mushrikin. Anan Allah madaukin sarki yana magana ne da mushrikai kai tsaye. Nazala hadha fil mushrikina, domin ita wannan ayan ta sauka ne dangane da mushrikai. Kanu yasta'jiluna bil azab, kullun suna ƙoƙarin wai ai gaggawan zuwa masu da azaba. Wa yaquluna, a wani lokaci sai su ce amtir alaina hijaratan minas sama. Ba dai imani ne kake son a yi ba? Eh, to an ki, ka sa a mana ruwan duwatsu daga sama in dai sai an yi imani da kai. An ƙi yi imanin. Yanzu annabi ya sha wahalar mutanen nan, an fahimta? Yanzu sai dai kawai munafukai su dan faɗi magana na ɓatanci, magana da ɗan ɓata maki rai, amma dai a ce cin mutunci irin wanda aka yi ma annabi, to zai wahala yanzu wani ya fuskance shi 100%. Sai dai kuma wani zuwa wani, kila wani da yake da awa a wani yanki, lalacewar mutanen nashi ya kai su haka, za su iya su yi. Kun fahimci wannan? Wani kuma bai kai ba, wani kuma ƙarfin imanin shi ya kai ai mai haka, wani kuma ƙarfin imanin bai kai ba. Yasa ɗan adam mai tsari, ɗan adam mai saiti yana bin komi sannu ne, yana bin komi sannu. Amma mutum bai haka ba sai ya haɗa matsala. Yanzu ko 'yan siyasa, duk mutum mai gaugawa ko sai ya kai ya samu matsala. Shine yana wannan jam'iyyar sai suka faɗi zaɓe, sai ya tsalle sai ya bata sai ya koma wancan. Yana sa rai za su ci zaɓe sai su faɗi, sai ya tsalle sai ya dawo nan. Kun gane? In ba sa aka ci ba sai ya gama tsalle-tsallen gaba ɗaya kuma ba zai ci zaɓe ba. Sau da ya riga ya kuskure. Gaugawa ne ya samu abu, gaugawa ne ya mallaki abu, zuciyan tana sa shi abu nan da nan. Yasa ko mutum ne mai saurin fushi, za ga san bai samun alherai gaba ɗaya, saboda fushin zai riƙa mai da shi baya. An gane? Yana saurin gaggauta ma zuciyan shi abin da ya ɓata mata rai. Madadin abin zai ɓata maka rai ko sai kalli matsalan ta girmama, e aje ta a zuciyarka aji, in dai ba za ka iya yafewa ba, sai ka shirya ɗaukan mataki akan wanda ya maka wannan abin a lokacin da su yi nadaman irin matakin da za ka ɗauka. Haka ake yi.
Amma ɗan adam sam yanzu aka yi yanzu zai in na surutu ne ta surutun da surutun sai ya ja mai matsala. In na aiki ne ta aikin da aikin sai ya ja mai matsala. Yanzu ko ɓarawo ne da aka kama ya sata ake cin zarafin shi, in kuka je kuka bincika za ga me ya ja mashi? Gaugawan ya mallaki abu, gaugawan ya samu wani abu ko ya zama wani abu, shi kai shi. Amma da ya bi a hankali, ƙila wannan abun nan da mako 2 ko mako 3 zai same shi, sai ya toshe wancan gurbin da ya rasa. Amma ina, ya yi gaugawa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. A zamanin annabi, annabi ya ɗibi sahabbai an je yaƙin Khaibar. Da aka tafi yaƙin, an yi nasara a wasu ƙananan garuruwa na Khaibar, an tara ganima mai yawa. Akwai wani bawa ne na annabi, sunan shi Mid'am, bawa ne na annabi. Sai ga wani bargo a cikin kayan ganiman, sai ya ba shi sha'awa. Sai ya gaugawa, madadin ya jira har a zo a raba kowa ya ware mai nashi, sai ya zuri wannan bargon sai ya sa a cikin kayan shi sai ya ɓoye. An ci gaba da yaƙi, an koma an zauna ana dudduba ɓanna da kafirai suka yi. Kawai sai aka ga Mid'am a kwance. Ashe kafirai sun hau saman ganuwan garinsu, sun harbo kibiya, sai ta cake mai a wuya, sai faɗi ya mutu. Sai sahabbai suka ce, "Hani Allahu, shi ko Mid'am ya ji daɗin shi, aljanna ta tabbata cikin sauƙi." Suna faɗin wannan, annabi sai ya ji, sai ce, "Kalla, ba zai shiga aljanna ba." Ya ce yanzu haka yana balbala a wuta. Hankalin sahabbai ya tashi. Me yasa? Sai annabi ya ce masu, ai ya saci bargon ganima ba kai ga an raba ba. Ana buɗe kayan shi sai ga bargon. Da ya jira bai ɗauki wannan bargon ba, da hani Allahu. Amma kun ga bargo ya ɗauka, ko amfani da bargon bai kai ga yayi ba, kaga inda ya sabbaba mai matsala. Kun ga inda bargon ya kai shi zuwa ga matsala. Yasa gaugawa matsala ne ba ɗan ƙarami ba. Duk abin da kika sare za ki samu a rayuwa, ko ki bi a hankali za ki same shi. Wallahi daga lokacin da kika matsa kina son za ki gaugawa ko, abin da ya kamata ki samu sai kuma ya zo ya samu miki, sami ki cikin matsala. A zamanin annabi an je yaƙi, aka yi ta ba annabi labarin wani jarumi wanda ya yi ƙoƙari wajen fatattakan kafirai, ya kashe da yawa, ya raunata da yawa, ya yi ƙoƙari sosai. Aka zo ana labarin mutumin a wajen annabi. Annabi ya ce, "Ya ɗan wuta ne." Wannan kalman ta ɗaga hankalin sahabbai. Ya mutum musulmi zai fito aikin Allah kuma ya ƙoƙari wajen aikin Allah, ya yi bajintan da kowa ya yaba da bajintan da ya yi, kuma idan da za a tsaye da waɗannan mutane gaban Allah ce su shaida, za su ba da shaidan cewa lallai ya yi wannan aiki, kuma a ganin ido a zahiri ya yi aiki don Allah, kuma annabi ya ce ɗan wuta ne. To amma bayan da suka iya, manzon Allah oga ne kwata-kwata, in ya faɗi magana dole kawai a yadda. Sai wani sahabi ya ce, to shi ko ba za a ba shi labari ba. Allah sai ya je ya bi diddiki, sai ya je ya bi. Shi ne ya riƙa bin mutumin nan, ya riƙa bin shi har aka zo aka gama duk abin da aka gama. Sai mutum ya kama hanyar ƙauyensu. To an yi mai rauni, raunin na damun shi, raunin na cizon shi, yana tsungulin shi, yana jin wahalan wannan rauni. Ya kasa haƙuri, ya kasa daurewa. Yana zuwa bayan wani dutse kawai sai kafa ƙasan mashin shi a ƙasa. Tsinin kawai sai saitin zuciyar shi da ta kawai sai ɗaura nauyi kawai. Sai mashin sai ya ɓullo ta bayan shi. Cikin ƙifta da bismillah sai ya mutu. Wannan mutumin sai ya dawo a uzurce wajen annabi ya ce, "Ashhadu annaka rasulullah. Na ƙara shaida cewa lalle kai manzon Allah ne." Ya ce, "Kaji, kaji, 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 kaji." Mun gane? Yanzu da ya jira bai kashe kanshi ba, wannan lokacin ba zai wuce ba sai yana lahira. Ma ya gaggauta ma kanshi ga abin da ba a nemi ya gaggauta mun ba. Kun gane wannan da kyau ko?
Shi yasa malaman usuli suke cewa man ta'ajjala bi shay'in qabla bida'ihi uqiba bi hirmanihi. Duk mutumin da ya gaggauta ma kanshi son ya zama ko ya samu wani abu, to uquban da Allah zai mai shine wannan abin da yake zumuɗi da zakwaɗin ya samu, to sai Allah ya hana shi. Yanzu dai wannan jihadin da ya fito aljanna yake nema, haka ne? To ya gaggauta ma Allah kanshi game da rayuwa, Allah ya mai uquba, an hana shi aljanna. Yasa ɗan adam ko ya bi sannu, duk yanda ranki yake son abu ko, wallahi ki haƙura ki danne. Duk yanda ranki ya ɓaci ko, ki daure. Mun gane? Karanta waɗannan nassoshin da bin diddikin waɗannan abubuwan ya sa sai ga mutane sun ta yi mana wasu abubuwa, sai ga mun bari mun yi shiru. Shi yin shirin ba fa ba za mu iya ɗaukan mataki ba ne, ko ba za mu iya yin magana ba, ko ba za mu iya gaugawa jimillan shi daga shaɗan yake, bi sannu kuma daga waye? Wallahi daga Allah ne. Mun gano wannan da kyau ko? Daga Allah ne. Isa ya kamata mutane su riƙa yin abu cikin bi a hankali. Yanzu misali ɗanki ne zai wani abu, sai ranki ya ɓaci, sai ki ce Allah ya tsine maka. Kin yi gaugawa. Me zai hana lokacin da zaki amfani da kalman Allah ya tsine maka, baki ce Allah ya ma albarka ba? Kin faɗi wannan kin ji daɗi? Saboda ranki ya ɓaci, saboda ke wawuya ce? Shikenan. Ana nan bayan shekara 10, shekara 15, tsinuwan nan tana tana reto. Lokacin da ƙarfinki zai ƙare, za ki buƙaci taimakon shi, lokacin sai tsinuwan sai ta rubto mashi. Da shi da ke ku shiga cikin bala'in da za ki sha mamaki. A rayuwa ba a haka. Ɗan adam gaugawa ne, kuma zuciyan shi yake sakan linzami ta kai shi ta baro shi. An gano wannan da kyau ko? Zuciyan shi yake sakan linzami, sai zuciyan ta kai shi ta baro shi. Duk ɗan adam ɗin da ya zama haka, to sai ya sha mamaki a rayuwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk ɗan adam da ya zama haka. Yasa a zamantakewanki da mai gidanki ko, ki duba ki gani, duk matsalan da kike shiga ko, wallahi gaugawa ke jan miki shi. Duka matsalan gaugawa ne. Shi ma mai gidan da zai tsaya ya nazari, matsalan da yake samu da ke, wallahi gaugawa ne. Ba wani abin da ya wuce gaugawa. Da ne za mu kansu matsala, matsalan kuma ya kasa rabuwa da su. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Da suna cewa wai Allah ya sako musu da duwatsu. Imani da yake son a yi, to an ƙyaye imanin. Ga wanda ya shiririta ne. Ina Allah ce kunkuru, Allah ba zai muku azaba annabi yana cikin ku ba. Allah ba zai muku azaba a cikin ku akwai masu istighfari ba. Amma da za ku yi taron dangi, kowa ya bijire ki istighfari ku, ku jira azaba za ta zo. Allah shi kyauta. Wakilan nazala fi Nadar ibn al-Haris. Wasu ka ce wannan ayan ta sauka akan wani takadarin kafiri ne mai suna Nadar dan Haris. Shine wanda yake kururuwan in ba ga tsoro ba a zo da azaban mana. Mun gano wannan? Sai Allah ce sa'urikum ayati. Kwantar da hankalinku, za mu nuna muku ayoyinmu. Ai mawa'idi, irin abubuwan da Allah ya alkawari. Fala tasta'jilun. Maganan wai ai gaugawan zuwa da azaba, wannan ma ku bari. Ai fala tatlibul azaba min waqtihi. Kar ku roƙi azaba a lokacin saukan azaban sai ta zo. An gane? Amma ana nan fa'arahum yawma badarin, sai Allah ya nuna masu iyakansu ran tashin alkiyama. Kun gane wannan da kyau ko? Shi na kashe mafi yawancinsu, mafi yawancin suka shiga bala'i. Wakila wasu malaman tarihi ta tafsiri suka ce kanu yasta'jiluna alqiyama, su suna cewa ne ai gaggauta ta da kiyama mana. Na ba an ce aljannan ko wuta sai an je kiyama ba, to su suna son a tada kiyaman yanzu. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ne Allah ce su daina wani ma wai kiyama ta zo a gaggauce, su kwantar da hankalinsu, ba matsala, ta nan za ta zo. Ko su nemi su zo da ta zo cikin gaugawa ko ba su nema ba, uku dai tana tafi. Yasa komi mu ji shi a hankali.
An gano wannan da kyau ko? Komi abu a hankali. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Wa yaquluna mata, sai ku ji kafirai suna cewa wai yaushe ne hazal wa'ad, wannan alkawarin zai zo ne? An ce in ba mu ba akwai azaba, to wai har yaushe ne azaban nan ne? Eh, har yaushe ne? Ana ta faɗin maganan nan, mu dai shiru shiru muke ji. Kun gane wannan? Kullum sai a ce mana kaza, kullum a ce mana kaza. Mata hazal wa'ad, wannan alkawarin azaban wai yaushe, in kuntum sadiqina, in abin da kuke faɗin wai gaskiya ne akwai azaba tana tafi, yaushe ne za a azaban a zo da ta yanzu? Wai su sun shirya. An gano wannan? Law ya'lamu alladhina kafaru, Allah ya ce da kafirai sun san lokacin da azaban za ta zo musu, hina la yakuffuna, sanda ba wanda zai iya tare masa azaban in ta zo, an wujuhihim, ba wanda ya sai tara azaban da za ta zo ta bushe fuskansa ta raga-raga da su, an wujuhihim nar, ba su da abin da zai tsare fuskansu daga wuta, wala an zuhurihim, ko ya tsare bayayyakinsa daga wutan in ta zo, da ba su haka ba. Mun gane? Ƙila wala an zuhurihim asiyat, baya azaban da za a shine na bulala, wala hum yunsarun yamna'una min al'azab, ba wanda zai hana su azaba ta saukan musu. Wa jawabu law fi qawlihi law ya'lamu alladhina mahzufun ma'nahu walau alimu lama aqamu ala kufrihim. Inda kalman za a kaddara shi ne da sun san azaban da za ta zo musu, wallahi da ba su tsaya akan kafirci ba. Wala masta'ajalu, kuma ba da ba su nemi a gaggauta zuwa masu da azaban ba. Wala qalu mata hazal wa'ad, kuma wallahi da ba su ce yaushe alƙawarin zai zo ba. Wai suna gaugawan a zo masu da shi a gaggauce a uzurce. Mun gano wannan da ke ku? Shi yasa duk yanda mutum yake ko, to ya riƙa lissafin abin da yake faɗa, kuma ya riƙa lissafin aikin da yake yi. In ba haka ba sai ya shiga takaici da nadama, sanda takaici da nadama ba za su yi mai amfanin komi ba. An gane wannan da kyau jama'a? Allah ka raba mu aikin da na sani. Akwai wata mata a garin nan da har yau tana nan tana cikin nadama da dana sani. Sanda 'yan uwanta suka zo suke cewa taya ta addu'a, sai nake cewa an taɓa yin irinta, kuma ita ma wancan ta shiga nadama da dana sani, a sanda nadama da dana sani ba amfanin da ya mata. Wata mace ce annabi ya aure ta. Annabi yana shigowa ɗaki sai ta ce mashi ilaika anni. Ta gaigaya mai manzan Allah magana, daga ciki ma har ta ce mashi a'udhu billahi minka. Annabi ya sallame ta. Bayan da hankalinta ya dawo jikinta, ta gane ta zunguro sama da kara, ta koma tana kuka, tana nadama, tana cewa ita kai canta an cuce ta. Ba wani kai canta, ke kika ja ma kanki matsala. Mun gano wannan? Ba ku san abu mamaki ba. Wannan matan duk da abin ta faɗa cin da annabi ya taɓa aurenta, ba ki taɓa jin malaman musulunci sun faɗi wata kalma ƙwaya ɗaya mara daɗi a kanta ba, saboda a kiyaye alfarman annabi. Ita ma wannan matan da abin ya faru da ita nake masu istishhadi da irin wancan. Lafiya lau ba suke zaune, lafiya sumulluƙi. Yau a ce mata kaza, gobe a ce mata kaza, jibi a ce mata kaza. Tun maganin bai tasiri ana ta ziga ta, ita kuma ta yaudar kanta, ta ja tsiya ta ko iri iri dab da zaɓen nan ne ba. Da je ta yi abin da za a yi, ta roƙi mijinta cewa ita abin take so da Allah kawai so take a sake ta ita.
Ita da kan take gaya min kafin ta yi, sai da malamin ta ya ce cin da Annabi ya ce Allah yana fushi da macen da ke wannan ko, wallahi tallahi sai kin shiga nadama da takaicin rayuwa kafin koma ga Allah kake. In ko za ki roƙi Allah ya nuna maki gaibi, daga ran da aka sallame ki zuwa sanda za ki mutu ki koma ga Allah, menene a wajen? In ko baki san wannan ba ko kake ta yi. Mijin ya sallame ta. Abin da ya sa da azumin nan suka zuwa ta yasa addu'a, mijin ya koma garinsu, ya je shiga takarar siyasa ya ci, yana samun kuɗi yanzu sosai. Kuma shi har yanzu bai aure ba. Ita abin take so shine don Allah ta ta addu'a, don Allah ta koma. Na ce a baki da matsala, baki san hanyar gidan shi ba? Ta ce ta san ciki ko a wai ya maida ta ce to abu mai wahala kenan yanzu. Amma in komawa ne kin san inda ake koma ai. To ita abin da take tunani kan ce ai cin da baki san gaiba ba ko malamin ki ya gaya maki kike wauta. Ban gane. Shine a lokacin da suka matsa sun ci a ba da lamban wayan, sai na kira shi, yan labai na gaja harkoki a jama'a, na gabatar da kaina, ci Allah sarki. Sai na karanto mai kes din, sai ce eh ya san da kes din, matar shi ce, ita ce uwa 'ya'yan shi. Ya ce bai bukatanta ne yanzu. Ya ce ta zauna da Allah ta yi haƙuri, zai dawo da ita, amma in za ta iya jira sai ran da ya tsaya takara ya faɗi sannan zai dawo da ita, kuma sai ran da abin da ya samu na dukiya ya ƙare duka ya koma yanda ta san shi a baya sannan zai koma wani ta. Ce ta yaran kai da an ce ba kai aure bai ce eh zai yi amma ba yanzu ba. Ya ce yana shirya abubuwa ne. Ya ce alaga ta malam, da zan gaya maka irin haƙuri da nake da ɗabi'unta ko kare ba zai ci ba. Ya ce farin ciki ne da ta roƙi a sake ta, sai ji kaman Allah ya aiko man da tikitin aljanna. Ya ce ya kai shekara 5 baya kullum yana yunƙurin ya rubuta mata takardar saki, sai ce to a mete mai. Tana ji don handsfree na sa ta ga ce duk gaskiya ne, a dai roƙe shi ce wani roƙo ke so kuma ya mashi. Ce shi yanzu ba ta aure yake ba, yana ta ƙoƙarin yadda zai tsara harkokin kasuwanci ne ko ya bar siyasan nan domin harkokin shi ci gaba. Amma ita dai a ce mata da Allah ta yi haƙuri, text da kiran shi a waya kar ta ƙara da Allah. Shi da ita in Allah ya da sai ran da ya fada zaɓe kuma ya koma ya zama talaka. Kun gane? To kallo wannan matsalan, a garin nan suka yi aure, a garin nan suka yi komi, ya lallaba ya koma ƙauyen suka tsaye da shi takara ya zama mutum yanzu. Duk wannan abun bata gani ba, yanzu ta yi haƙuri na ɗan lokaci kaɗan da su suke damawa. Haka ne? Da suna damawa. Haka nake gaya ma wani mutum lokacin da aka zo da hatsaniya da guguwan APC ɗin nan. Ina daga cikin wanda suka mai nasiya cewa kai canjin sheka, ka bar jam'iyyanku mai baƙin jini ka komo jam'iyyan masu farin jini, za ka ci zaɓe. Ai buƙatar maje haji sallah ai. Duk wannan harkan ana yi don a ci zaɓe ne. Ka haƙura, ya ƙi, bayan da ba a yi da shi bai ƙi. Ana zuwa aka yi zaɓe ya faɗi. Shi ne zai ce kaga tazarar lokacin da zan koma wata 3, da yanzu za mu shekara 4 muna dama. Na ce rashin jin magana. Kana ganin kai ke da mulki, kana ganin kai ke da kaza, kana ganin kai ne kaza, kai ne kaza. Jama'a ba a haka. Shi yasa kullum nake kiran ku da cewa kun ga rayuwa, ku dore ku yi haƙuri da yanayinta, koya ta juyo muku kuwa, da daɗi ba daɗi ku haƙura kawai, ku daina gaugawa. Yanzu wanda suka ƙi yin azumi ƙiri-ƙiri da Ramadan ɗin nan, su 'yan iska ne, ba za su yi azumi ba. Yanzu ba Ramadan ɗin ya ƙare ba? To yanzu sun more a shigantaka ku, To ran da azaban kin azumin kuma ya tunkaro fuskansu, akwai wanda zai kare masu? Su suka ja ma kansu. Kenan duk wanda ke ga yana iyo a wuta yana ihu, rabu da shi, shi ya jawo ma kanshi. Amma da sanda gaya mai yaji, duk wannan matsalan za a yi. Yanzu yau mun kai azumi 25, duka duka watan saura kwana 5 ya ƙare, ko da azumi 5 za a ƙara nan gaba. Walantana kuma Allahumma a'a, aha, dama gwada ku ne sun kosa a gama. Mafiyancinsu ba ma fa azumin suke yi ba, amma kuma wai azumin ma ƙwaya hudun ma ta kosa ita a gama. Yanzu ana cewa gobe sai ke ce minus one, jibi, gata, gobe sallah. Kuma wai in aka yi sallan nan, wai menene zaki da sallan nan? Daga dafa shinkafa sai soya nama, shikenan. Akwai wani abin da shi? Eh, kwalliya dama ba kya kwalliyan ku? Zai kiyaye. Amma da yake addini ne shi kanshi bikin sallah, kaga yadda mutane suke ta ɗoki su. Amma da sun yi haƙuri, wanda suka ƙi yin azumin, da wanda suka karya azumi da gangar, da wanda suka shigantaka iri iri, da sun yi haƙuri, da wannan matsalan da ba ta. Gashi yanzu an zo ƙarshe. Shi yasa kun ga rayuwa, duk wanda bai haƙuri da ta ba sai na dama. Yanzu kafiran Makka da sun haƙura sun ba annabi, don Allah ba yanzu an gama ba? Yau ba annabin, yau ba su. Duk matsalan na gajen haƙuri ne. Duka duk na gajen haƙuri ne. Akan ta yi mutane maganganu irin wannan, hatta cikin ɗalibai, hatta cikin abokanmu, sun ce ku daina gaggawan abu. Wallahi gaugawa daga shedan ne, bi sannu daga waye? Daga Allah. Ni ana man wulaƙanci, ni wallahi, ni wallahi. Duk wannan abun ku bari, ku daki, za a ga amfanin abun. Mun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu akwai wani matashi, lokacin ya gama makaratu sai ya nemi zai shiga jami'a. Akwai course ɗin da aka bashi, baya son wannan course ɗin. Ba yanda ba a yi da shi yanzu course ɗin ya bai ki. Ya fara tsula tsiya iri-iri. Ganon nan aka zo aka same ni, aka ce in kira shi mai nasiha. Na ce ku je kwantar da hankalinku, ba komai, zai je zai. Ya zo ce kai na yanke ka je kai wannan course ɗin an gama. Ci to shikenan, zan je muku course ɗin, in na gama ni zan koma zan yi nawa. Na ce ba komai, je ka. Duk ya manta an yi wannan shekara 4 ko 5 da suka wuce ba. Ana nan yanzu ya gama. Sun wora. Wai kuma aka zo ana magana sai ce ni graduate ne. Ce a'a, ƙarya kake yi. Suwa ne suka matsa maka je kai? Da sai ka an so takardun da komi sai ka kawo mana, sai ka je kai naka. An ce ka yi digiri, ka ce a'a, ina dai da diploma. Kaga yanzu da ya haƙuri sanda aka yi mai faɗa ba ya huta ba. Yanzu yana gamawa sai a ɗibi takardun shi sai a ba mai gida, sai gan shi a babban matsayi. Haƙuri kenan. Da ya biye masan zuciya ko Allah bai kaddare a wannan shekarun da zai wancan abin da yake son ya ba shi a master plan ɗin shi, ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Kullum abin da nake aunawa kenan. In na yunkura zan yi abu, na ga Allah maɗaukin sarki ya tsaye da abin ban samu ba ko, abin da yake fara zuwa cikin raina shine ba abin a master plan ne. Wallahi da akwai ko, wallahi za a yi. Ba shi ne kawai. Allah bai rubuta za a yi ba. Misali abin da nake yawan gaya mu game da kayan sallah, kayan sallah, ina cewa in mai gidanki bai samu halin yi maki ba, ki haƙuri kawai. In kin ga ba a yi maki ba ko, ba shi a master plan ne. Allah bai rubuta shi a Lauhul Mahfuz ba, ba za ki sa wannan karan ba. Ko ga kayan ki kai ma tela ya ki ɗinkawa, ko ya ɗinka a aiko mai mahaifiyan shi ba ta da lafiya a ƙauye, kulle shagon ya tafi. Ga kayan da ya ɗinka kuma ga shagon a rufe. Ko ya gama ɗinkawa ɓarayi su sace. Mun gano wannan da kyau ko? Mutum ne bai je an so ɗinkin shi, yana an so ɗinkin a bayan mashin, sai abokin shi suka za suna magana. Akwai batir a hannun abokin nashi, sai ɗan ɗaura a bayan mashin a kan kayan. Ashe ruwan batir ɗin yana ɗan ɗiga.
Jiya jiya fa ina zuwa sai ce kai ana ɗora bat ɗage mana, yana ɗaga sai gashi ruwan bat ɗin ya yi shashi babba a jikin shaddan. Na ce sun waura da guri. Sai shi mai kayan ya ce ba matsala a ba shi fiye wata. Na ce kai ka je ka sai yadi a ƙara ɗinka maka wani. Ya zuba, na ce za ka ban labari zuwa da safe. Ba mu gama hiran ba kawai yana ɗan haka kawai sai ta ya jari. Ai ina gaya maki kaman balan-balan ne ke sa shi a kalanzir. Magana ƙari ya tafi kenan. Kun gano wannan? Allah ya hukunta ba zai yi sallah da me ba. Nan kan ba shi a master plan, ba zai sa kayan nan ba. Shi ne ke cewa malam wannan shaddan nan uwata aka kawo mata ɗinka, ta ce ba za ta ɗinka ba, ni ne zan ɗinka cin daban da kayan sallah. Aka ƙuƙuta, ya ce kuɗin aikin ma bashi aka ci, kaza ma kuɗin ɗinkin ma telan bashi ya ba. Ina ta barazana waye waye ce har na je na ciwo bashin hula irinta. Na ce to sai dai ka tari babban sallah. Zai fushi, na ce babu shi a master plan. Allah duk abin da ke gaba ke samu ba ko Allah ne, dan shi yake badawa kuma shi yake rasa. Amma mafi yawancin mutane ba sa kallon wannan. Gaugawa, gaugawa, gaugawa. Yasa ran nan da muka yi magana a nan na gaya muku sanda annabi ya tsaya a bakin rijiyar Badar ya ce makafaran Maka abin da na gaya muku zai same ku, ga ya same ku bai same ku ba. Magana ya kare. Mun gane. Shine muna magana da wani, na ce yanzu waɗanda suka kashe Malam Albani da Malam Jafar sun gama shiga matsala a duniya da lahira. Ko yanzu sun tuba ko sun ma tuba banza ne fa, sai dai su tuba tsakaninsu da wa da mahalicin kaɗai. Amma yanzu in suna son tuba ta inganta duka sai sun je sun tada su a kabarinsu sun roƙe su gafara. In ba haka ba sai sun roƙo su sun ciwo kwalonsu sun zo da su gaban Allah sun ce ga sunan tambayansu me muke musu, kuma me yasa suke wannan gaugawa a tsammaninsu. Kun gani, a tsammaninsu sun tare masu wani waje ne ko wani abin da ya kama da haka. A siyasan da ya wuce na 2011 akwai yaron da ya je sun zo da ƙur'ani sun daddangwala za su zuba. Kawai sai wani ce ya za ku zuba ƙuri'a, kawai sai ɗayan ya ɗauko adda kawai sai sare shi a nan. Ya fas wancan da ya ga an ciro adda ya juya da gudu zai tsere, amma ya bi shi yana gudu yana bin shi har sai da ya je ya sare shi. Yana tsarin shi ko shurawa bai mutu. Ƙuri'un ba su zuba ba, wanda suka zo su zuba ma bai ci zaɓen ba. Shi wanda ya kisan kan har yanzu yana gidan yara a tsare. Na farko ko an ci zaɓen dai ba abin da zai ci domin yana tsare. Ko da an fito da shi ya riga ya shiga bala'in da fitan shi zai zama da matsala. Mun gane? Sanda yake gaya min wannan magana a gidan yari, mun je duban gidan yari, ya ce ba abin da yake damun shi yanzu da sanda ya gudun nan da ya ƙyale shi. Na ce gaugawa ke. Shi ne bahaushe ce da na sani. Mun gane? Da na sani ƙeya ce. Da na sani ƙeya ce. Kisa dole ne mu san me muke ciki. Ko wani babban mutum yana kusa sosai da shugaban ƙasa. Ana dab da primary election nasu, kawai sai fito gidan rediyo aka yaudare sai ce ya kamata wannan tsohon ya haƙura da takarar na ya bar ma matasa. Wannan abu yana da zafi a ga ɗan siyasa. Zafin shi kaman kina matukan son mijinki sai wani ya ce ki je na ba mijinki shawara ya sake ki.
Akwai yafiya tsakaninku? Ana na aka zo primaries dai ya ci, general election ya ci, daddare wannan da shi ake fafatukan duka. Yanzu an gama fafutuka, ko mai tsaron tashan mota ba sa shi ba, saboda wancan gaugawan da yi. Da ya haƙura ya an tarakawa, ina muku yaƙini da yanzu yana daga cikin manyan masu faɗa aji, in ma ba ba shi minista ba. Mutane haka suke, mutane su ta gaugawa na abin da ba zai kai su ga gaci ba. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kyauta. Ina son mu daina gaugawa akan komi. Duk abin da kika gani yanzu ko bai yiwu ba ko, ki ɗauka haka Allah ya kaddara kawai, ki yi haƙuri, ki ce gaba ta fi baya yawa. Akwai maganan da shugaban ƙasa ya faɗa, ya ci zaɓe ba a rantsar da shi ba, in BBC suka hiyar da shi, ana ta yawo da shi a waya. Ɗan jarida yake mai tambaya ce, to shekara 12 ba zama ne ba? Ya ce miƙewa ne, ban kwanta ba, ban yi bacci ba. Ce gashi kuma nasara ta samu. Ya ce duk wani wanda muka kayar zaɓe ko wani abu ya yi haƙuri ya zo a tafi tare, gaba ta fi baya yawa. Wallahi duk wanda bai fahimci haka a rayuwa ba sai yana sai na dama. Abin da ake fuskanta a gaba ko ya fi abin da aka baro baya mai. Duk halin da ke tsinci kanki a gida na zamantakewa na waye ko, wallahi ki haƙura, abin da ake fuskanta a gaba ko na alheri ya fi wahalan da aka baro baya. Amma ɗan adam kullum yana wayin, yana auna wahalan ne da damuwan ne na yanzu yanzu, wani lokaci sai ya manta alheran baya. Allah zai iya ba wani wani abu ke ya hana ki. Yanzu kwanakin baya shugaban ƙasa ƙasan waje aka kai shi, ciwon wuya da ciwon kunni ke damun shi. Ba wani ciwo ba ne, mara ne ba kawai. Kin san jikin mu Fulani abin da ki muka fi kenan mara, ba wani abu ba ne. Lantana kuma an ji an sa baba a cikin AC, ga tsufa ga ƙaran jirgi. Yanzu shugabanci din Najeriya shi ake jiran ya faɗa. Wannan dattijan arzikin Allah ka ƙara kare shi. Mu ba muna son shi ba, ko me zai mana? Allah ni ban taɓa nadama ba. Ni cin da Albani ya ce ma mutumin kirki ne ko, to ni fa na gaya muku an gama fa. Kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Ni wallahi a mutumin kirki na san shi. Kun gane? Ni na yadda da Malam Albani. Saboda in Albani ba mutumin kirki ba ne, ba zai taɓa irin mutuwan da ya yi ba. Allah ba zai yiwu ba. An gane? Shi ake jira ya faɗa. Yanzu ke gashi kunninki lafiya lau, maƙogwaronki fa lafiya lau. Da maƙogwaronki da kunninki zai kamu da ciwo, kawai za ki je kemis ne ke ce a baki aspirin ko septrin ne kuke sha ko mene ya suna maganin mura da kuke sha, kina sha kawai sai ki warke. Amma shi bayan likitoci sun ta auna shi a Abuja, sai da aka auna shi aka yi ina Ingila da shi. Amma ki hankalin ki kwance, ga mulki ga kuɗin ƙasa duka a hannun shi, sai yanda ya so. Kuma haka Allah yake tsarin shi. Lokacin da aka yi mai juyin mulki, sai da aka ɗaure shi shekara 3 da wani abu a gidan yari, ba cas ba as, shekara 3 da wani abu. Gane? Mahaifiyan shi ta rasu, ya roƙi arziki a bashi, tun tana nan ba da lafiya, a bashi dama ya je ganta, aka ce a'a. Ta rasu zai je a mai gaisuwa, aka ce a'a. Ki auna takaicin da zai ji yana gidan yari. Kuma ba wani ya mai wannan ba, abokin shi ne. Duk da aka gama, duk da aka gama, da aka zo aka zaunar da su aka shirya su, ya ce ya wuce ba wani abu. Yau gashi yana kan mulki, kuma wannan ɗin suna haɗuwa. Amma inda aka san dattijan arziki bai kalli me ba, bai kalli baya ba, saboda ya fahimci gaba ta fi me. Da wanda ya mai wannan abin ya fahimci cewa gaba za a samu canjin, za a samu juyin masa, zai yi? Ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Yau gashi a da yana talaka ya samu dama ya kulle shi.
Shi kuma yanzu ya samu dama ya sake shi. Har ma sai da na gani wata rana ana nuna irin ɗan bidiyo clip ɗin na an sa sun je taro a gidan baban. Suna haɗuwa, ya ce wane ce aka yi ne? Suka tafa inda ka san wasu matasa haka. Da ya zo wajen ɗaya abokin nashi ya ce akar makalla. Saboda me? Saboda ya gaishe da gemu haka da saji. Duk abokan juna ne, ce mishi akar makalla. Shi kuma ya zo ya ce wane ya ce a ya aka yi ne? Ya suka tafa. An manta. Shi ma yanzu da zai ce zai ɗauki fansa ko da sai mu ga mashi in bari gaba ta fi yawa kakkai. Kyale shi. Cin da ka yafe ku, kai fatan da kai da shi za ku zauna aljanna tare ba tare da matsala ba. Shi sa duk wanda ya miki laifi, duk wanda ya miki ba daidai ba, ki yafe mashi. Ran nan yana sauraron wani kasan na Malam Jafar, yana cewa duk wanda nema laifi don Allah ya yafe man. Ya maimaita har sau uku, ya ce ni wanda ya man na yafe mashi. Wallahi kamar in ji kuka a lokacin, amma sai ban ji ba. An gane? Ai ni a duniya kuka uku ne kuma ba zan ƙara ba. Kukan farko mutuwa Abubakar Gumi, kuka na biyu mutuwa Malam Jafar, na uku mutuwa Malam Albani. To kuma ba za a ƙara wata mutuwan da ta gigita ni ba. Duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wani ya ce ai babanka da ya mutu kai kuka. Na ce wannan daban, ai ba ka sa iyaye cikin wannan harkar, ba ka sa sa ciki. Ai duk wanda zai mutu ya mutu kawai, ba wani abu. Wallahi a dake za ki gani har dariya ma sai in yi. Amma waɗannan, mun gani, to su ne kaɗai zuciya na ta tashi. Wai duk abin da mutum zai faɗa, wai ya faɗa magana, wai ni in yi kuka, ni wannan idan yi kuka, a ban shirya da awa ba kenan. In kin ga na yi kuka, aya na karanta ta tsorata ni, amma ba dai wani ba wallahi. Ko a ce wai ni in zo ina wa'azi, wai dan na karanto bayanai, bayanai sun ratsa ni, wai ina mutane wa'azi, ce wallahi wallahi haba haba ina ko kuka ke ga na yi ko, to wallahi ban san san da ya fito ba ne, ba ni ne na yi shi. Ba ni ba ne. Ai ni ido na ƙyar yake. Me yasa? Saboda kana yin kuka ko da zaka ji kukan zai zo da gaske zai zo. Kun gane? Amma wallahi azim kana kuka ga 'yan garin nan to sun rena ka. In ka je Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraban, kai kuka sai ƙara ma mutanen wajen imani. In ka je Zamfara, Kebbi, Sokoto, malami ya kuka sai ƙara mutanen wajen mai imani. Amma Kano, Katsina, Kaduna, Abuja, Neja, Nasarawa, Plateau, Benue, mutum wai kana wannan yankin wai za ka yi wa'azi ka yi kuka ka batar da su. Ina ai ka zama abin zolaya ma. Ina ai kawai su ji saukan fadan dama kawai sai a zauna lafiya. Mutanen wajen daban-daban ne, Allah ne kawai ya yi su. Ba wani magana, ko ka ji kukan sai ka haɗi. Ba wanda ya sai ce baya kuka a duniya, kamar mutum ya ce ne baya dariya. Yanzu da yawa cewa suke wai ni bana dariya. Wata ta zo nan wajen da azumin nan ta matsa sai an kawo ta waje na, wai ta kawai magana dama malam wai kana dariya, mu wallahi an ce mana baka dariya, ana kawo kasusuwan karatunka, wallahi tallahi muji muke kama ana saukar da kwaron kwatsa, billahi kaza a ci ashe kana dariya. Wai ran da na ba dariya nan, wai ina magana ina ta dariya, magana mata kara ita mamaki take yi. Na ce to ƴan uwanku me suka gaya maki? Ta ce to Allah shi ba haka yake ba, ina mu'amala da kowa. Akwai fa mutumin da ya zo nan aka ce mashi me shago kakka je inda yake, ai kana zuwa zagin ubanka zai fara. Ya ce ko za a zage shi sai ya ji. Shine yanzu ya zo, yanzu alherin zuwan shi ya ɗauki nauyin sa karatunmu na Kun Salafiya, amma fara sawa a garinsu a gidan rediyonsu. Kun ga yanzu wanda suka ce kar ya zo, yanzu wa gari ya waya? Wallahi malam an fara sa karatun yana biya da kuɗin shi. Da ya zo ya ji ba haka ba ne, ya zo ya mu'amala da ni ga ba haka ba ne, ya ga huɗa duk ba haka ba ne. Ina mamaki. Yanzu akwai iyaye na fa a unguwan nan mata ne, wai suna son za su zo waje na magana da ni, wai sai sun yi, wai sai sun yi, sai an masu biza, wai sai an masu iso, Ni wannan abin mamaki yake bani. Kuma za mu haɗu su an yafa mu gaisa lafiya lau lumi lumi fa. Iyayena ne fa. An ji an ɓata masu tunani, an gaya masu maganganu na ƙarya a kanmu. Wai za zo ofis ɗina ne don Allah zo a gaya malam muna son ganin shi. Ofis ɗin nawa? Shigowa za ku yi, duk wanda ku gan shi a shigo shigo, fita, ɗakin ɗanmu ne, ku fita. Kuma ni ma zan ce fita, saboda da bazan su muke rawa. Kun gano wannan da kyau ko? Ni wannan sharrin mun sha ji, ko ba wani abu ba ne. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.